Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kan lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
Ta wannan haka yake, masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, inda a sanyin safiyar yau din muka karɓi bakoncin wato shugaban na wato ƙungiyar nan ta wato Inuwa 4 plus 4 daga jihar Gombe, wato Alhaji Baffa Honorable. Barka da shigowa.
Barka da Abdul Fatah.
To alhamdulillah, kwana da yawa.
Wallahi kwana da yawa.
To alhamdulillah, tun daga dawowan waɗannan wato a gwamnoni da kuma wato zuwa yanzu dai, wato kusan an samu kusan kwana 100 kenan da wato dawowan su waɗannan gwamnoni. Shugaban ƙasa ma ya yi kwana 100 da 'yan kai. Zuwa yanzu idan muka leƙa jihar ka ta Gombe inda ka fito, wanda kuma ku kuke kuka assasa, ma'ana wato huɗu a tara da huɗu, ma'ana shekara 8. To zuwa yanzu gashi ta tabbata kun zo ku za ku cike shekara 8 nan da yardan Allah. Yanzu a cikin waɗannan kwanaki 100, yaya ake ciki a Gombe? Sannan wasu ayyuka aka samu ƙari akan wanda aka yi a baya?
To alhamdulillah, auzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. So da farko dai, kamar yadda ka gabatar da ni cewar ni mai magana suna na Baffa Gombe Abdullahi, Chairman Inuwa Allah maimaita mana double four.
To.
Lallai dai ka.
So a halin gaskiya an samu abubuwa da yawa, watan achievement a lokacin mulkin shi watan gwamna Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, Dan Majen Gombe na farko, wanda ya taɓa ɓangarori da yawa na rayuwar al'umma, musamman in ka zo ɓangaren masana'antu. An gina wuraren masana'antu kamar wanda ka riga ka sani, wanda ake kira Muhammadu Buhari Industrial Park. So amma ka san wai an ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinga. So duk wannan abun da aka assasa jihar Gombe ba wani abu bane face yunƙuri da ƙoƙari da taimakon watan wazirin shi, wanda shine kwamishinan kuɗi na jihar Gombe, Alhaji Muhammad Gambo Magaji, magajin yariman magajin garin Dukku. So wanda kusan duk ci gaban da Alhaji Muhammadu Inuwa ya kawo a jihar Gombe, so gaskiya akwai gudunmawan watan shi Muhammad Gambo Magaji sosai a ciki, saboda mutum ne mai ilimi, mutum ne wanda ya san aikinsa, kuma mutum ne wanda yake mutunta mutane, mutum ne wanda shi a koda yaushe ina ka fito taimakon mutane, ina za ka je taimakon mutane. So gaskiya zan iya cewa ma kusan a duka gwamnatin gaskiya ba mu da kaman shi, wanda kusan shi ne backbone.
Shi mai ba da shawara ne koko?
Kwamishina.
Shi ne kwamishinan kuɗi na jihar Gombe.
Amma kuma na ji kamar ka ce da taimakonsa shi Inuwan yake samu yake gudanar da wasu abubuwa.
Eh, to Abin da ya sa na gaya miki
Ta yaya kenan? Tunda shi kamar harkar kuɗi na ga za a ce zai tsaya.
To ai kuɗi shine komai.
To haka ne.
Eh, duk wani shawari da za a bayar, in babu kuɗi a ginga harka ba za ta tafi ba, ko ba haka ba? So abin da nake so in gaya miki shine shi ya ba da gudunmawa 100%, wanda da shawarwarinsa da ilimin shi aka buɗe shi wancan industrial park din. Wannan industrial park din da kike gani wuri ne wanda za a ɗauki dubban mutane aikin yi, wanda in har yanzu haka akwai wani abu da aka yi, Gombe Go Invest, wanda an yi program na farko last year November, wanda shi wannan Muhammadu Gambo Magaji shi ya tsara abun, shi ya shirya abun, aka zo aka yi, wanda Turawa sun zo daga wasu ƙasashe, wasu kuma manya-manyan 'yan kasuwa irin su Abdulsamad, wannan Isiyaka Rabiu, su Tajuddin Ɗantata, su Alhaji Aliko Dangote, ka gane, su Alhaji Umar Abdulmutallab, yawwa, mutanen ku na Kano.
Mutanenmu dai na Kano.
To sun je duk sun sassayi wurare wanda za su zo su investing a jihar Gombe.
Sun zuba hannun jari.
Yawwa, so yanzu haka magana da nake maka, yanzu haka ya ƙara shirya second Gombe Go Invest, wanda za a yi shi tsakanin 16 17 November a jihar Gombe.
Zuwa yanzu shi gwamna Muhammadu Inuwa yana tare da shi wato mai girma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a tafiyan da suka yi na zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasar Amurka. Wani ta goma shi zai samo wa wani menene a wata za su zo su kurɓa daga gane da wannan tafiya din, wani irin nasara zai samu wa jihar Gombe?
So abin da yake faruwa, in ka lura, ai tafiyan an yi ta da Sarkin Fulanin Gombe, Alhaji Dr. Umaru Kwairanga, wato chairman NGX, Stock Exchange of Nigeria. So dama asalin abin da ya kai su taron ma Taro ne na bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, wato Najeriya. So in ka lura a speech ɗin Sarkin Fulani, ya ce suna da abubuwa da yawa da suka shirya a matsayinsu na stock exchange wanda za su bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Sannan kuma shi dacen da muka yi daga Gombe yake, tunda shi ne Sarkin Fulanin Gombe, wanda muna sa tsammanin shi ne ma magajin Inuwa a jihar Gombe 2027.
Masha Allah.
Insha Allah. So kaga maganan ci gaban jihar Gombe kan a Najeriya, Gombe ita za ta fara moran wannan zaman kafin ma irin su Kano su wannan, tunda iman to ai mai uwa gindin murhu shi yake fara shaida zaƙin miya, ko ba haka ba?
Lallai Na'am, to ba ga waɗannan misali ya ababen da ake ganin cewar zuwa yanzu wasu irin ayyuka ne aka samu ƙari akan shekara 4 da kuka yi a baya?
So an samu ƙarin ayyuka sosai nake gaya maka, wanda kaga da yanzu shi wato wanda nake ma bayani akan shi, wanda dole zaka ji sunan shi zai fi fitowa akan harkan ci gaba da aka samu na gwamnatin Inuwa, wato Muhammad Gambo Magaji, wannan yariman magajin garin Dukku.
Shi dai kwamishina na kuɗi.
Kwamishina na kuɗi, wanda kuma muna addu'an Allah maimaita mana, don saboda in babu shi fa gaskiya akwai matsala, saboda mutum ne wanda yanzu haka ina gaya maka baya cikin system na gwamnati. Saboda me yasa? Ai an dai naɗa kwamishinoni, an dai yi wa kwamishinoni wannan, mene zan ce, ba a yi swearing in na kwamishinonin ba.
Ba a rantsar da su.
Yawwa, ba a rantsar da su ba, wanda muna sa ran da sati mai zuwa za a rantsar da su. So amma duk da haka bai daina taimakon al'umma ba. Kwanan nan wannan hardship da muka samu kanmu a ciki ya sa an nemi mutum ɗaya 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 har mutum 5,000 a mazaɓan shi, wato a Dukku Local Government, wanda aka je aka musu wani abu da ake kira empowerment, mai 10,000, mai 20, mai 30, saboda raɗaɗin rage talauci da muke fama da shi a jihar Gombe. So wannan kenan. Sannan in ka koma cikin garin Gombe metropolitan din, akwai irinmu wanda ka gani din cikin garin Gombe ne, tunda suna na ma Baffa Gombe, ko ba haka ba? So mu ma bai bar mu a baya ba. Kullum babban burin shi shine ya taimake mu, kuma duk inda yake shi babban burin shi jihar Gombe ne. Ya kawo jihar Gombe ci gaba da dama wanda Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya ji daɗin shi sosai, kuma ya riƙe masa amana. Ya akwai wani program da muka yi na raba littattafai wanda kafin zaɓe, wanda Muhammad Gambo Magaji shi ya ɗau nauyin wannan abun gaba ɗaya, local government 11. Bai selecting ya ce wai Dukku ko Funakaye ko Na Faɗa ko Gombe kaɗai ba, a'a, the whole Gombe State mun je mun raba littattafan nan, muka raba yara, yara sun ji daɗi, iyayensu sun ji daɗi. Wallahi akwai ran da wani headmaster yake gaya mun, yake cewa yanzu yara da yawa ba sa zuwa makaranta saboda ba su da exercise book Na rubutu, saboda iyayensu they cannot afford it.
na rubutu.
Ana magana abin da za a ci ne, bayan magana abin da za a sai littafi ba.
To kamar shi ya kamata a ce ma ya gaji Inuwan kenan a 2027 maimakon shi Umar Kwairangan da kake magana, dukkan alamu yanda kake wa'innan bayanan.
To ai kin san shi Umaru Kwairanga da Muhammad Gambo Magaji kaman Hassan ne da Usain.
To.
So gaskiya
Inuwa gamban su kenan.
Yau.
A shi ne Gambo.
Saboda me yasa? Gaskiya komi nasu tare suke gudanarwa. Duk wani abu yanzu wannan Gombe Go Invest ɗin, ai shi wannan yana kwamishinan kuɗi, shi kuma Umaru Kwairanga yana chairman Gombe State Investment and Property Development. So kaga duk aikin tare suke yi.
Duka akwai dai
Ko ba ka ba? Eh, duk wanda Allah ya zaba mana, wallahi za mu yi murna kuma za mu yi farin ciki, saboda mun san masoya jihar Gombe ne dukansu, ko ba haka ba? So amma dai yanzu a waɗanda mafi kusanci da gwamna, a dai masu taimakon al'umma, masu taimakon mutane, wanda ya shafi marayu, gina masallaci, gina makarantu, gina masallata, rashin lafiya. Don ni ya sha ya ga an yi postin rashin lafiya a Facebook, ya ga ana neman taimako, sai kira ni, sai ya ce da Allah jan yi bincike nawa ake nema.
A tabbatar.
A tabbatar. In na je na bincike aka tabbatar, take zai tura min kuɗin, zan je in samu marasa lafiya a basu kuɗi a jinya. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba.
Ka san ko me muke, mukan so mu je an taɓo matasa. Shin ita gwamnatin Inuwa wani irin tanadi ta yi wa matasa, wani irin taimako ta musu?
Hoɓɓasawa.
Musamman yanzu idan ka duba za ka ga matasa suna fama sai a hankali.
Eh, to ai gaskiya gwamnatin Inuwa Yahaya tana tafiya da matasa sosai, sai dai mu ci alhamdulillah. Kamar yadda nake miki bayani, ai shi kanshi kwamishinan kuɗin ma matashi ne, ko.
Ko ba haka ba?
A'a, ka san su fa 'yan Najeriya fa matasan su sai ka ga mutum ɗan shekara 60 ana ce mishi matashi.
A'a, wannan shekaransa 40 da ne ko 50 bai kai ba.
A masha Allah.
Yawwa.
Yanzu yake tashi.
Yawwa, yanzu yake tashi. So sannan kuma in kika cire shi, mu bar shi ma a ce shi ya dan manyanta, ko ba haka ba? In kika yi wa ƙasa yanzu kwanan nan mai girma gwamna ya ɗebi SSA SSA da SASA da yawa, wanda kuma dukkansu ƙasa da shekara 40 ne.
Kuma duk matasa ne. Ah, masha.
Babu wanda ya kai shekara 40 a cikinsu. Kuma ya ce yanzu ya fara, don yanzu haka yana ƙasar Canada, daga New York din ya wuce Canada. Daga Canada muna sa ran insha Allah zuwa Alhamis zai dawo Najeriya. In ya dawo Alhamis zai wuce Litinin Gombe. In ya je Gombe kuma za a sake sake sabbin wasu appointment, wanda mu ma insha Allah muna sa ran za mu fito a ciki. Tunda yanzu Eh, amin amin, tunda yanzu babu sunan mu a ciki.
To Allah ya tabbatar.
So gaskiya dai Abdul Fatah, samun mutum irin Muhammad Gambo Magaji a cikin al'umma so ba ƙaramin dace ba ne, saboda mutum ne wanda kawai kullum damuwansa, kai damuwan da yake wa al'umma ma ya fi damuwan da yake wa kansa.
Eh, dan ka a cikin maganganunka ka ambaci sunan kwamishinan kuɗin nan yana da yawa. Shin a zuwa yanzu shi kuma mai girma gwamna, shin yana wato yana sakar masa mara domin wato gudanar da ayyukansa?
Gudanar da ayyuka.
Yana sakar masa mara 100%. Ai duk wanda kaga an ɗauke shi an bashi kwamishinan kuɗi, to amintacce ne, an aminta da shi ne.
Yardajje ne.
Yarjejje ne. So saboda haka mai girma gwamna ya sake masa hannu 100%, shi kuma ya sake mana hannu 100%.
To amma kamar ita gwamnatin Inuwa Yahaya, mukan je wasu raɗe-raɗe da wasu zantuttuka, kamar yadda Abdul Fatah ya tambaye ka cewa kaga yanzu kana ma maganar SA SSA wace wace dai duka matasan aka sa, akwai kuma mukamai da ake bayarwa da dama. Akan yi korafin cewa ko da yayi naɗin ya ba da mukamin, kamar yadda ya tambaya din, ba a cika sakan ma mutane su gudanar da abubuwa inda ya kamata ba. Mu muna daga nesa, amma mukan ji an ce cewar ko da wasu abubuwa ne shi yake gudanar da abin da kansa, baya bari wani ya shiga yayi yanda ya kamata. Yanzu in ya naɗa ka ba zai barka ka yi ba, shi zai gudanar da abin kawai, sunan kai an sa ka ne kana nan kawai a ajiye hoto. Musamman kuma akwai wasu kwangiloli da akan fitar daga gwamnati, akan ce shi yake ma tsayawa kafa da kafa ya aiwatar da kwangilolin nan da kansa, baya sakawa mutane su yi. Shin yanzu tun daga ka kai ne shugaban wacece ko plus ko wace, yawwa, ya za a yi a warware mana mu kanmu da muke nan da kuma mutane da kuma masu kallo cewa shin wannan maganganun ko zargin nan da ake yi haka ne, ko akwai dai wani zancen daban?
Maimaitawa Tare da masu kallo da al'umman jihar Gombe.
To alhamdulillah, kin taɓo inda yake mini ƙaiƙayi. So abin da nake so ki gane, wannan labarin da kika ji labari ne na Dandal Kura Rediyo, kina da fact, ko kuma dai kawai labari ne kawai na
Eh to da na shimfiɗa maka Yauwa, da na
Ta ce ai zarge-zarge ta ce.
Yau, okay, to tunda
shimfiɗa maka ai na ce maka muna ji daga nesa cewa gashi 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 gashi.
To gaskiya abin da ake gaya muku wannan kawai kage ne da sheri irin wanda ake wa gwamnati, wanda dama kowane gwamnati da irin inda za a soke ta. Yanzu bari in gaya miki, just of recent, ko wata 3 bai ba, kai wani wata 3 ko wata 2 bai ba, mai girma gwamna zai gina gidaje guda 5,000 a jihar Gombe.
Za a yi mai da su?
Investment quarter sunansu. Za a gina wa ma'aikata ne, sai a basu, sai su biya a hankali. So wannan gina investment din ya zo ne under Gombe Go Invest, wato ya zo ne under kwamishinan kuɗi Muhammad Gambo Magaji. So wannan Muhammad Gambo Magajin da nake gaya miki suka zauna da mai girma gwamna.
Wannan kamar ya fi gwamnan aiki ma dai wannan.
A ya za yi gwamna aiki? Kin taba ganin kunne ya girma ya wuce kayi ne?
To ai na ga ana nema a haka a wannan kujerar tamu da ka zauna.
Ina gaya miki ne, kina ji? Ya ba wa gwamna shawara, ya ce to yanzu lokaci ne da ya kamata a taimaki mutane. Sai gwamna ya ce A wannan dawa karo na biyu, bayan wanda aka yi a baya.
A wannan dawowa karo na biyu.
Dan an yi a bayan ma. Kafin na ɗaura, barin ka miki abin da aka yi a bayan. Muhammad Gambo Magaji ya tara mutane sama da 500.
To ai ni so nake na ji ka ce Muhammad Inuwa Yahaya.
Kafin zaɓe. Kina ji, zan zo kan Muhammad Inuwa Yahaya.
Yawwa.
Kina ji, ya raba wa wasu motoci, wasu mashuna.
Shi kwamishinan kuɗi.
Shi kwamishinan kuɗi. Mutum 500 kuma an ba su naira 100,000 su je su yi jari.
Iya mutanen mazaɓarsa ko kuma duka jihar Gombe?
Duk local government gaba ɗaya. Saboda me yasa? Ai mai girma gwamna ya ce kowa ya je ya yi a local government ɗinsa. Yanzu ai sarkin Fulanin Gombe ya yi a Gombe local government. So shi Gambo Magaji ya yi a duk local government. Ya raba motoci, ya raba mashina, ya raba abubuwa na wannan koyon sana'a, sannan ya ɗau jari ya bayar. Wanda da lokaci zai bani dama zan iya presenting maka videos da hotuna lokacin da aka yi program ne. So wannan kenan. Sannan mu zo kan gaban da kuka min tambaya, maganan kwangila, mai girma gwamna na yin kwangila da kanshi. Wannan ƙarya ne da shari. Saboda me yasa? Yanzu haka ina gaya miki, wannan gidaje guda 5,000 ɗin gaba ɗaya mutane ne wanda talakawa wanda suka shawo gwamnati wahala.
Aka kira aka ba su kwangila.
Aka kira su, aka ce kowa ya kawo sunan kamfani wanda za a bata kwangila. Wanda kuma bai da kamfani ko bai da interest na ya kawo sunan kamfani, ya ba da account number sa, ga kuɗin kwangila, ga ribanta, sai dai ka ga an tura ma kuɗi, miliyoyin kuɗi. Wallahi wannan kwanan nan aka yi shi a jihar Gombe.
To amma baka ganin a wannan dawowar ta biyu ne aka samu wannan sauyin, garin cewa da aka yi ƙoƙarin shiga na biyun an sha fama, wanda mun dan ji labarai daga nesa cewa da hayya ala sala aka tsallake?
To Fa'ida, abin da nake so ki gane, inda ba mai yi bane da bai zai yanzu ba. Saboda baya neman komai yanzu.
A'a, ai ban katse ka ba, gumurzu yakan sa ka sauya in ka tafi shiga na biyu. In ya zama na cewa Abdul Fattah ne ya zo zai shiga ƙofar nan, an tare, da kyar ya shiga. To zai duba menene yasa aka tare min ƙofar nan, in na shiga wala Allah ina son daɗa bin wata ƙofar, bari in gyara yanda da na zo kawai wuce ta zan yi. Baka tunanin abin da ya sa kenan aka samu sauyi a wannan karo na biyu?
Wannan maganar naki yakan iya faruwa a wani wuri so, amma mu a jihar Gombe ba haka ba ne ya faru. Saboda me yasa? Inda a ce Inuwa ba mai yi ba ne kuma da bai zai yi ba.
Da bai dawo karo
Da bai zai dawo ya fara yi ba. A cikin watan farko daga hawan shi mulki, wata na farko, satin farko, ya fidda kwangila ya bayar. Tunda me yake nema? Sanata ne yake, ina karkari dai ka ce na neman sanata ne.
In ya sauka kenan.
Local government biyar ne. Local government biyar ne wanda zai iya samun wannan febon. Saboda yanzu haka ina gaya maka, mai girma gwamna, akwai asibiti da aka buɗe a Funakaye Local Government wanda ko a London iyakaci.
A
Baka gani ba ne a Facebook?
Na gani a Facebook kuwa.
Yau.
London dai, London dai.
London din da kika sani, inda Tinubu yake yanzu.
Na'am.
To da saboda abubuwa machineries kawai da aka kawo wanda a tarihin jihar Gombe babu wani gwamnati da taɓa irin wannan aikin a jihar Gombe.
Masha Allah. aka zuzzuba.
Su kansu 'yan Funakayen har suna ma aiki. So kin ga wannan yunkuri ne na ƙoƙari, kuma yunkuri ne na taimako, kuma zuciya ne yasa yake yin haka.
Sun ga
To Baffa Gombe, gashi ka kwararo bayanai, ga kuma lokaci yayi.
Wallahi lokaci na hararan
Menene saƙonka ga al'ummar jihar Gombe?
Saƙona ga al'ummar jihar Gombe shine su ci gaba da yi wa mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya Dan Majan Gombe na farko fatan alkhairi da kuma addu'o'i. Wannan rayuwa da ake ciki na kunci da jaraba da muka shiga a wannan mulki, ya Allah Ubangiji ya bashi ikon cin jarabawan da ya samu kanshi, mu ma Allah ba mu ikon cin jarabawan da muka samu kanmu. Sannan kuma shi kwamishinan kuɗi Alhaji Muhammadu Gambo Magaji, ina masa fatan alkhairi a duk inda ya samu kanshi, a duk kuma inda yake. Allah Ubangiji ya ƙara buɗe kwakwalwan shi, ya ƙara buɗe hannayen shi, ya ƙara buɗe masa abubuwan da ya sa a gaba, ya ci gaba da taimakon al'umma kamar yadda ya saba a baya da kuma yau da kuma gobe.
To masha Allah.
To yana ganin dai Fatima, za mu so a ce Baffa Gombe wata rana ya dawo da saƙon shi mai girma gwamna, ya zo shi da irin ayyukan da kuka yi, saboda kaji Fatima akwai wasu zarge-zargen da ta ce maka ana yi akan ita wannan sabuwar gwamnati.
Zan shirya mata, zan dawo ai.
Za ka dawo wani lokaci?
Wannan ai saboda kawai da yanayi ne na lokaci.
Eh, yanayi ne na lokaci.
Amma Da na dan duma mata.
Da wuri ba.
Ta ce maka yan Kano ne suka je suka ta zuba hannu.
Mu duk
Wane yan Kano?
Amma haka ta ce.
To su suka shirya abun?
To
Ba sarkin Fulanin Gombe ne.
To kun shirya, amma mu ne masu kuɗin.
kin gani.
A gaya miki, ana yawa miki maganar chairman Stock Exchange of Nigeria.
Da
Wannan tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya hannunsa yake.
A lalle dai ka tabbata, yana ganin za mu tattare namu.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu da muka karɓi bakoncin sa, wato a Honorable Baffa wato Gombe.
Wanda yake shine shugaban wato ƙungiyar nan na Alamaimaita Mana, wato Inuwa Hudu a Tara da Hudu daga jihar Gombe. Kuma kun ji irin abubuwan da ya kira, musamman ma irin ayyukan da shi mai girma gwamna ya shimfiɗa, musamman ma da kuma wato a haɗin gwiwar wato shi kwamishinan kuɗi, wato Gambo Magaji, da kuma irin gudumawar da ya bayar, da kuma fatan su na cewar shi wato shugaban wato a gaba ɗaya na masu zuba hannun jari na jihar Gombe din, wato a Sarkin Fulanin jihar Gombe, da fatan su na cewar ya maye gurbin shi Muhammadu Inuwa a shekarar 2027. To da haka muke muku fata alkhairi tare da fatan za mu ni cikin koshin lafiya. Mu ne muna fata alkhairi, mu kasance da ku gobe da misalin ƙarfe 8 domin ganin sabon shirin. Da haka nake mana fatan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.